An ɗau lokaci ana tattaunawa, kuma an ɗau lokaci ana tama juna martani. To yanzu kuma zan iya cewa kadiyar ta zo ƙarshe insha Allah. Allah muke roƙo kar ya ƙara maimaita mana wannan masifa, dan ba ƙaramin masifa ba ne. Akwai mutanen da ba sa so masifar ta ƙare, suna so su ta ci gaba saboda su yi amfani da ita, su mai da ita siyasa domin su cimma muradinsu ta siyasa. Tunda akwai wasu wanda ba sa son zaman lafiya, ba sa so su ga ƙasa an zauna shiru, suna so su ga an ci gaba da tashin tashina, amma wawaye sun ki ganewa. Yanzu akwai ɗaya daga cikin wani ɗan kudancin Najeriya yanzu da yake ta kira wai a cire, a sauke a Professor Ibrahim Makari daga limancin National Mosque, wai saboda yana tunzura mutane kan abin da ya shafi alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda haka a cire shi. To kaga in ba reni ba malam, kafiri ne zai zo ce a cire limami kaza? To in an cire shi, to shi zai sake kama mana wanda za mu saka ko kuwa? So a wannan kadiyar ba kadiya ba ne da abin da ya shafi wai ka ce kadiya ko ta izala ko ɗariƙa. Izalan ɗariƙan gaba ɗaya da wa ake tutiya? Da manzo Allah, ko ba haka ba? To an taɓa manzo Allah, to ba dole kowa ya jefar da izalansa ba, ko wance ya jefar da ɗariƙansa ta a kare manzo Allah. To kaga in dai har ta kan kare annabi ne ake so a cire shi daga limanci, to kaga mu ba ma goyon baya. In dai kan wannan dalilin ne, to ba ma goyon baya. Kuma in Allah ya da duk wanda zai ce zai tsayin daka, mu kuma za mu mai da martani insha Allah. Saboda haka muna kira shi zuwa ga wannan mutumin da yake wannan magana da ya shiga taitayinsa ta fuskan ya fuskanci abin da ya shafi addininsa, ya bar musulmai da sha'anin addininsu. Ba su lokacin da za a nada shi ba da shi aka nada shi ba. Kuma kiran ai ya mafi kamata ya kira wannan fasto din, menene, Baka ne ko, da ya ce zai je Sakkwato ya yaƙi. To shi ya kamata ya a kira a cire shi, tunda ai mu ba mu ce za mu je mu yaƙi ba, cewa muka yi duk wanda ya sake taɓa mana alfarma annabi zai gani. To shi da ya ce zai je yaƙi, ai shi ya kamata ma a dakatar, a hana shi magana, saboda zai tada hankalin jama'a. To amma kaga da yake masu uwa ne a gindin murhu, ba abin da ya biyo baya. Abu na biyu da nake so dan yi sharan fage da shi kafin mu je zuwa karatu, akwai rikicin da ya faru. Na so in magana tun Juma'a, to ba mu samu daman karatu ba. Na ce to in Allah ya da mun zo nan zan dan yi izinin sokaci. Rikicin da ya faru a daidai yan tumatur nan ma, wannan rikici ya haifar da hasarar rayuka da dukiya, wanda ko kana so ko baka so, wannan rikici yana da alaka da addini. Saboda nan na ga wasu suna ƙoƙarin juyar da abin su ce ai ba shi da alaka da addini. Akwai wani sanata da na ga, tsohon sanata da na ga yana rubutu a shafin sa yana cewa rikici ne kawai tsakanin yan acaba da kawai yan inyamurai kawai, ba magana ne. To su yan acaban waye, su kuma inyamuran waye? Yan acaban musulmai ne, inyamuran kuwa kafirai ne. To abin da ya biyo baya, na ta tuntuɓan mutanen da suke wannan yanki kan ya aka yi abin ya faru, sai aka ce wani ɗan acaɓa ne ya ɗauko wata inyamura, sai mota ya buge su. Da mota ya buge su suka faɗi, sai mota ya taka ta, sai ta mutu. To har da shi ma ya samu rauni. Sai suka ce wai a yadda labarin ke zuwa, wai ba za a kai shi asibitin, sai dai a bari shi ma ya mutu, sai dai a bari shi ma ya mutu, saboda ai laifin shi ne, bai iya tuƙi da kyau ba ne. To daga nan aka zo aka fara bala'i ya fara tashi, sai aka fara rigima. To wani ya ce da kansu aka ce, wasu ma sun ce su an kashe shi, amma dai na tambayi ɗaya daga cikin limaman wajen, ya ce bai tabbatar da wannan labarin ba. Domin kuma kaga ba za mu yi magana akan abin da mu tabbatar ba, sai abin da muka tabbatar. Amma dai abin da ya biyo baya, an zo an ta faɗace faɗace har cikin masallaci, an bi mutanen ba an kashe. Mutanen da aka kashe mana har cikin masallaci sun kai adadinsu sun kai guda biyar. Ga jini, ga jini har a masallaci. An zo ana ta harbi da bindiga har masallaci.
Kuma lokacin da ake rikici, tsakanin masallacin da inda ake da rikici yana da nisa. Amma haka aka biyo. Duk wanda zai ce maka ba rikici ne na addini ba, ƙarya yake yi. Sannan sun yi ne saboda abin da ya faru a Sokoto don su rama, shi sa suka tado da wannan rigima. Aka zo aka fara, su kuma jami'an tsaro da suka zo madadin su kuma sojoji kenan, su yi abin da ya dace, su yi abin na hankali, su kuma daga zuwa rabon fada sai ku kama kashe mutane. Su ma suka dinga harbi da bindiga, har sun samu wasu da dama sun dan kashe su. In za ku raba fada irin wannan, in ya zama dole sai an raba, ka harbi mutum inda ba zai mutu ba, ta yadda in jinya ne zai je jinya. To ministan Abuja na ga ya kai ziyara wajen, ya je ya duba ya ga me ke faruwa, ya kuma ce za a yi bincike. To ka san bincike irin ta Najeriya fara ne a baka, ba abin da zai faru. La iyaka dai kawai a duba wanda hasara ta shafa, a iya rage musu hasara cikin lamarin da ya same su. Amma mutanenmu haka aka biyo su cikin masallaci aka kashe su, cikin masallaci, har cikin masallaci.
Cikin mutanen da suka sa yin soja, ba wai sojoji ba ne suka
To kaji wani ma ya ce, wani ya ce wai cikin mutanen ne aka samu wanda suka sa kayan soja suka kai musu hari.
Suka je suka ringa mutane.
Kuma
Kasuwa yau kuma da
wa'inda aka kashe ɗin nan wa'inda aka kashe ɗin nan suna da mata, suna da yara, kuma dukkaninsu, kuma duk wa'inda da aka kashe ba abin da ya hada su da rikicin, saboda su suna ma masallaci ne, suna ma masallaci ne.
mutane da suka sa
Na ga malam Albani menene, Albanin Suleja ko na ga jawabansa, shi na kira ma a lokacin da ya min jawabi ga abin da ke faruwa, ga abin da. To muna kira zuwa ga shi minista Abuja ya dubi wannan lamari da kuma iyalan wa'inda aka kashe nan, da kuma bincike kan yadda abin ya faru da yadda waye suke da laifi, a yi ƙoƙari a hukunta su saboda ƙasar ta zauna lafiya. To kun ga halin da ake ciki, amana kenan da aka ce ana zauna zama na amana. Ka duba ka gani, yau sun ce za su yi zanga-zanga, sun janye zanga-zanga. Amma yana mai tabbatar muku Allah ne ya kawo sauƙin haka. Amma yana mai tabbatar muku da sun yi zanga-zangan za a hasarar rayuka, za a hasarar rayuka. To saboda haka mun gode ma Allah da ya takaita abin haka. Kuma abin da ya kamata manyan su su riƙa kira ba batun magana zanga-zanga ba ne, su yi kira tunda har za su iya kira lokaci guda duk ƙasan ta amsa za a fito zanga-zanga, to su yi kira cewa kowa ya mutunta addinin juna. Idan an mutunta addinin juna to za a zauna lafiya. Ba wanda zai zo ya taba ka dan kai kana kirista. Ba a yin haka, ba inda musulunci ya koyar da haka. Yasa tarbiyyar da muka ba ma al'umma ba kide kenan. Ba inda zaka je ga musulmi wai dan kana kirista ya kai maka hari. Duk inda ka ga musulmi ya tada jijiyar waya to an taba shi, an sokane shi. To a wannan babi muna ƙara addu'a Allah ta'ala ya jikan wayanda suka riga mu gidan gaskiya, ya gafarta musu, ya kuma jibinci iyalansu, ya kuma kawo mana ƙarshen wannan musiba ta zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kawo mana ƙarshen ta. Duk wanda yake ƙoƙarin ya ci mutuncin manzo Allah, Allah ka kana da rundunoni masu yawa, kuma ba ma sai mun tashi ba, Allah kana da ikon da ba sai mun tashi mun kare Annabi ba, za ka iya kare shi da kanka. Allah duk wanda ba za mu iya yin wani abu a kansa ba, Allah ka yi masa. Shine wannan addu'an da muke kenan, Allah ya yi masa. Allah ta'ala ya mana tawfiki, ya kara mana soyayyan Annabi, ya kare mana mutuncinsa. Abinda za mu je karatu na gaba shine a satin da ya gabata mun yi magana akan sallar Juma'a, a wato lokacin da ya gabata a baya kenan. To abin da za mu tashi a yau shine fala ya juzu wa ya harimu safru inda zawali. Mun yi magana akan cewa makaho a baya cewa zai iya ƙin zuwa sallan jami'i idan bai da ɗan jagora, in yana jiya makansa tsoro. Idan kuma yana da ɗan jagora, ɗan jagora ya kawo shi masallaci, baya halatta ya ƙi zuwa sallan jami'i. To malam sai ce wa ya harimu safaru inda zawali min yawmil jumu'ati ala man tajibu alaihi aljumu'a. Yana haramta a gare shi ya tafiya ranar Juma'a a lokacin da rana ta yi zawali ga wanda sallar Juma'a ta wajaba a kansa.
In dai kaga lokaci yayi zawali na juma'a, to kar ka yi tafiya ka.